An jima ana cece-kuce a kan 'ya ɗaya tilo, wato Fatima Ali Nuhu, 'ya ga sarki a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Sarki Ali Nuhu, a kan da wa take soyayya ko kuma waye yake son ta. To yau dai gaskiyar bayani ta fito daga bakin Sarki Ali Nuhu. Domin kuwa in ba ku manta ba, a shekarun baya an yi ta cece-kuce a kan cewar Fatima Ali Nuhu tana soyayya da Hamisu Breaker, yayin da wasu kuma suke ganin a'a, ba da shi take soyayya ba, da Amoda Booth take soyayya, wato ƙani ga Ramadan Booth, yayin da wasu kuwa suke ganin a'a, duk cikinsu babu wanda take soyayya da shi, a halin da take ciki yanzu ta fi mayar da hankali akan karatunta. To koma dai meye gaskiyar bayani, mahaifinta ya fito ya cikakken bayani akan wannan matsalar da mutane suke ta tattaunawa a kai. Domin kuwa mahaifinta a yau ya fito ya raba wa mutane tantama, ya yi cikakken bayani akan makomar 'yarsa ko kuma abin da yake so ta cimma ko kuma muradinsa a kanta. Abin da wasu daga cikin masoya ko kuma mu ce magoya bayan shahararren jarumin, wato Sarki Ali Nuhu, suke ta dakon jira kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwan ku, a daure a danna man subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai, musamman waɗanda suka shafi masana'antar fina-finai ta Kannywood da ma wasu ɓangarorin labaru da suka shafe ku kai tsaye. To tun bayan daina fitowar jarumar a sabbin fina-finai da suke fita, wato a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wasu daga cikin magoya bayanta suke cigiyar jarumar kuma suke kewar daina ganin sabbin fina-finan jarumar, wato Fatima Ali Nuhu. Hakan ne ya sa aka jefa wa mahaifinta tambaya a lokacin da aka yi hira ta musamman da shi akan ko meye dalilin da ya sa aka daina ganin Fatima Ali Nuhu ta daina fitowa a sabbin fina-finai da suke fita. Yayin da mahaifin nata bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya bayyana wa duniya dalilin da ya sa aka daina ganin fitowar 'yar tasa a sabbin fina-finai da suke fita. To wannan amsar da Sarki Ali Nuhu ya ba wa masoya ko kuma mu ce magoya bayan 'yar tasa na faɗin duniya, batu ne da ya yi wa wasu daga cikin masoyan nata daɗi, yayin da waɗansu kuma akasin haka. Yayin da mahaifin nata ya bayyana hakan da ƙwarin gwiwa da karsashi a tattare da shi. ‘Yata tana so za ta ci gaba da karatu ne, shi yasa ta ajiye dukkan waɗansu harkokinta ta koma makaranta domin ta ci gaba da karatu. To wannan maganar da Sarki Ali Nuhu ya faɗa, mutane sun ta cece kuce akan wannan magana, domin kuwa waɗansu suna gani kawai ya zame 'yar tasa ko kuma baya so ta ci gaba da aiki a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin, shi yasa kawai ya yi ƙoƙari ya mayar da ita makaranta. Kamar yadda waɗansu daga cikin mutane suke bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan maganar da Sarki Ali Nuhu ya yi dangane da tambayar da aka yi masa. To koma dai meye, a matsayinsa na mahaifi yana da 'yancin da zai zaɓa wa 'yarsa da yake so ta yi, ko ta ci gaba da taka rawa a matsayinta na shahararriyar jaruma, 'ya ga kuma shahararren jarumi, ko kuma ta koma makaranta ta ci gaba da karatu. Wannan duk ra'ayinsa ne a matsayinsa na uba na gari, ya wa 'yarsa zaɓin da ya ga ya fi dacewa da rayuwarta. Domin kuwa su mutane ba a iya musu, dukkanin wani abin da ka yi sai sun yi magana a kai ko kuma sun yi ta surutu, sun yi ta cece-kuce a kan abin da bai shafe su ba. Daman hakan kun san ɗabi'ar mutane ce, duk abin da mutum zai yi zai samu waɗansu za su yabe shi, waɗansu kuwa akasin haka. Barin ma shahararre ko kuma wanda ya samu ɗaukaka kamar Sarki Ali Nuhu, wanda idanun duniya yake kansa da dukkanin wani motsinsa. Kar dai mu ja ku da surutu, bara mu je kan maudu'in da muke tattaunawa kai tsaye. Haka zalika, kar dai a manta, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update, a daure a danna man subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai, musamman waɗanda suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma kowane ɓangaren labaru. To a safiyar yau ne aka yi wa Sarki Ali Nuhu wata tambaya wacce ya bayar da amsar da ta ba wa mutane mamaki. A lokacin da ɗan jarida ya jefa wa Sarki Ali Nuhu tambayar da ya ɗauka waɗansu 'yan daƙiƙu bai bayar da amsa ba. Daga bisani ya bayyana ra'ayinsa kamar haka, ko kuma ya bayyana abin da ke cikin zuciyarsa. Ɗan jarida: a halin yanzu wanne buri ko kuma meye a cikin ranka ko kuma me kake so ka cimma? Sarki Ali Nuhu: a halin yanzu ba ni da wani burin da ya wuce na ga na aurar da 'yata ga miji na gari. Wannan ya tabbatarwa da magoya ko kuma mu ce masu bibiyar Sarki Ali Nuhu a shafukansa na sada zumunta, wannan shine burinsa a halin yanzu, bai wuce ya ga ya aurar da 'yar tasa ɗaya tilo, wato Fatima Ali Nuhu ba.
Wannan shine burin kowanne mahaifi na gari idan ya haifa 'yarsa ya ba ta tarbiyya da ilimi da ingantacciyar rayuwa. A ƙarshe kuma ya ga ya aurar da ita, ya kai ta gidan mijinta domin raya sunnar fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ina masoya ga Fatima Ali Nuhu, sai a ƙara ƙaimi, domin kuwa a halin yanzu wannan shine burin mahaifinta. Idan kai ma ka tabbatar kana ɗaya daga cikin wanda yake son Fatima Ali Nuhu, sai ka je domin jarraba sa'arka. Domin ita yanzu ta kasance allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. To kuma dai masu bibiyan mu, kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayoyinku domin a ci gaba da damawa da ku, domin kuwa ku ne ababen alfaharinmu. Yanzu duk wani labaran jita-jita ko kuma labaran ƙanzon kurege sun ƙare dangane da soyayyar da ake ta tunani ko ake raɗe-raɗin da akwai alaƙa ta soyayya tsakanin Fatima Ali Nuhu da Hamisu Breaker ko kuma Amude Booth ko kuma Shams Ɗan Iya. To a ƙarshe dai mahaifin nata ya fito ya bayyana gaskiya ko kuma ya bayyana abin da ke ransa a kan 'yar tasa.